Barka da zuwa Taskar Makaranci.
Da yarinyar irin yadda ta rinka jaza mata alkaba'i. Haka kuma jin iyayen yarinyar duka sun rasu sai ya sake ɗaga mata hankali, uwa uba kuma jin wai ko nawa ake so za ta. Kamar kullum, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen littattafanmu da zarar mun ɗora. Ko nawa ake so za ta ba da, aikin me take ne? Shigowar dakta da babban fayil a hannunta ya saka mama ba da hankalinta wajen dakta. Har zuwa lokacin kan Rauda a ƙirjinta tana ɗan daddaba ta a hankali. Yusuf kuwa yana tsaye ne yana sauraron su. Wannan ba ita ce aka kawo jiya ba? Dakta ta tambaya. Mama ta tabbatar mata da ita ce. Dakta ya fita, jim kaɗan ya dawo tana sake buɗe takardar hannunta ta ce, ai a jiya duka abin da ya dace na gwaji mun mata. Sai dai idan kuna da buƙatar a sake wasu to. Dan jiya sa ya ce a mata komai don lafiyarta. Murya a shaƙe sosai Rauda ta ce, lafiya na ƙalau, gida nake so na je, lafiyar mu ƙalau. Mama ta ɗago daga kallonta ta kalli Yusuf da ke tsaye bai ce masu komai ba. A tausashi ta ce, eh, yanzu ma suma ne ta yi. Shi yasa muka dawo saboda wani abu da ya ɗaga mata hankali. Idan ba damuwa sai mu juya gida. Likitar ta ƙaraso ta fitar da abubuwa aune-aunenta ta shiga auna Rauda. Wata leɓenta ya yi jajir, haka ma saman hancinta da wajen idanuwanta da duk sun kumbura sosai, hakan yasa da ƙyar take ɗaga idanuwan. Leɓen kuwa sai haske yake yi na uban kukan da ta ci. Da kula sosai likitar ta ce, kuna iya tafiya madam, amma a sayi wannan maganin ta ringa shan ɗaya idan za ta kwanta na tsayin sati guda saboda bugawar zuciyar nan. Kuma ta yi ƙoƙari ta cire damuwar nan don yawan yanke jiki a faɗin nan daga nan ake haɗuwa da mugun hawan jinin mai naci. Allah ya ba da lafiya. Daga nan ta yi gaba da kayan aikinta a hannunta. Mama ta dubi Rauda bayan ta ɗago kanta a tausashi ta ce, kin ji abin da likita ta ce ko? Ki daina kukan haka nan. Mu je gida ki huta, za a gan shi, kin ji? Shi kan mamaki mama ta fi komai damunsa. Su mata me? Su mata me yasa suke saurin sabo? Haka kawai da ganin yarinyar sai rungume take yi tana faman neman ɗaga mutane hankali a kanta. Kai shi kan bai san me zai ce ba kam. Amma mama akwai rigima Allah kuwa. Me haɗinta da wannan ne? Shi ba abin da ya bashi haushi sai jaddadawa da take yi wai ko aje ko nawa ne za ta biya. Shin aikin uban me yarinyar take yi da ba ta jin kunyar kowa ma ya ji? Kai subhanallah, ashe rashin jin maganar mace haka yake da kayan haushi? Shi haushi ma take bashi kamar ya buge mata baki yake ji idan ta ce ɗin nan ko nawa ne za ta biya. Aikin banza aikin wofi, yarinyar tun da ya san cikin kaya-kaya take, shirme kawai. Da ƙyar mama ta iya ganar da ita dalilin nata na tabita, sai da ta nuna mata ta ji furucin maman Farisa sannan ta yi gum ta kasa cewa komai. Sai alfarmar da ta nema kan za ta je wajen ƙaninta gobe. Mama kuwa ta nuna mata za ta kai ta ne da kanta, don haka ta sami yin shiru ta koma kukan zuci da addu'a. Ga wayar ta a ƙirjinta, wajen da za a kai ta kawai take jiran gani don ta samu ta yi kira. Ba za ta iya rintsawa ba in har ba ta san inda ankul ɗinta yake ba, kuma ta san idan ta faɗa mutumin zai taso ko me yake yi ya zo ya nema mata shi, kuma ko nawa za su yanka masa zai biya ne don ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali.
A lokacin da Yusuf ke tuƙi har ya ɗauki hanyar gidan mama, kira ya shigo wayarsa na mahaifinsa. Ɗan rage tafiyar yayi don a tunaninsa ko ya zo asibitin ne bai gansu ba, don ya sanar masa sun taho gidan mama. Yana ɗauka ya saurara yana jin muryar mahaifinsa yana faɗin, Yusuf, ka ganni na zo fada, ina tare da kwamishina aka yi kira na cewar sarki ba lafiya. Hajiya ce ta yi kiran nawa, wai ba dama jikin nashi. Shine na zo, ka gan mu nan an ce ba za a kai shi asibiti ba, amma ana tsaye kansa ga likitoci na, ni ina ta lafiyarsa ne. Hajiya ta ce wai na yi kiran ka in a ina kake, ka je maɓoyarka ku zauna har Allah ya tashe shi. Tsaye yana sauraron maganar. Maɓoya? Shi wallahi ya ma manta da akwai wata maɓoya da aka masa. Wata abin ya bashi dariya a lokacin da aka ce a dukkan lokacin da wani abu ya taso ya je can. Waje ne wanda zuwansa ma hatsari ne a yanzu dan dare ya shigo. Gashi sun ce idan suka ambata masa ya saki hanyar kar ya bi cikin gari. Ikon Allah, me kenan? A tausashe ya ce, Abu, me ya haɗa ni da wata maɓoya don Allah? Ga mu fa za mu je gidan Mani.
Mahaifinsa da ke tsaye shi da Hajiya wacce ke zaune tana kallon sa ta masa alamun ya tursasa shi, don haka ya ce, "Saƙo zuwa gare ka." Ɗan jim ya yi kafin ya bashi amsa da to. Hanyar ya ɗauka cikin tuƙi mai gaggawa da kula, yana tafe yana kiran waɗanda ke ba wajen tsaro, ya sanar musu shine zai shigo layin. Har ya ƙarasa layin gidan da aka yi a cikin jeji wanda zaka ɗauka wani waje ne daban aka ware a cikin gari aka danƙara wannan fasali da tsari na tsaro wajen. Yana shigowa wasu maza huɗu suka saka motar a tsakiya, yana tuƙin a hankali, su kuwa suna biye da motar da gudu da ƙafafuwansu har wajen gate ɗin gidan wanda aka yi shi tamkar garun gidan. Don in dai ba sanin wajen kai ba, ba za ka taɓa gane gate ɗin gidan ba ne a wajen, domin a saje yake sosai da gidan, kuma tsayin ƙofar a haɗe take da wani abu da aka saka da can ƙasa ya haɗe da ƙasa, babu 'yar hudar da za su ta shaida maka ga wajen da za ka buɗe ka shiga, sai masu tsaronta da suka san cikinta da wajenta. Da gaggawa wasun da ke ƙofar suka buɗe ƙofar, waɗansu na jagabar tafiyar suna shiga, wasu huɗun ne suka sake raba motar biyu, gaba biyu baya zamo huɗu, gaba huɗu baya biyu. Shi dai yana tuƙi a hankali ne, mahaifiyarsa kuwa tana kallon ta hankalinta a tashe yake don ta san me hakan yake nufi ganin su a wannan waje a irin wannan lokacin. Suna tsayawa sojan ɗaya ya buɗe masa motar ya sauko. Lokaci ɗaya suka saka gwiwarsu ɗaya a ƙasa ɗayar a ɗan ɗage, suka ɗora hannayensu na hagu da ɗayar suka cire hulunansu da suke yi wa fuskar su katanga da gane su suwaye su, sannan suka shiga masa sannu da zuwa haɗi da gabatar da kansu ɗaya bayan ɗaya da kiransa da suna sarki. Abin da ya tsaya gani ɗaya ne, gabatar da kan nasu da za su yi. Suna gamawa ya buɗe bayan ya miƙa wa mahaifiyarsa hannu yana kallonta a nutse ce, "Ma, sako." Ma ta sake zuba masa ido a saman leɓenta ta ce, "Me yake faruwa ne?" Da idanuwansa ya mata alamun bai sani ba, don haka a dole ta kamo Roda wacce take ta kalle-kallen kowa da mamakin to ikon Allah, wannan mutanen kuwa wane ne shi? Rauda na fitowa sai ta ji tsoro ya fara kama ta, saboda tana fitowa sai ta ga mutanen da ke duduken nan kamar ba mutane ba, gashi jikinsu gaba ɗaya shigar baƙi ne, ga bindigogi a jikin nasu kamar waɗanda za su je yaƙi. Da sauri ta ɗauke kanta daga bin su da kallo, tana bin mama da ta riƙe hannunta suna biye da ɗan maman har suka ƙarasa ƙofar inda za su shiga. Ya saka kod ɗinsa suka shiga. Mama ta kai ta cikin wani ɗaki wanda Rauda ta kasa zama saman katifar ɗakin don har ga Allah tsoro take ji da tunanin arzikin mutanen. Da sauri mama ta dawo inda yake ta zauna tana faɗin, "Yusuf, me yake faruwa ne a can fadar?" Yusuf da ke son ya ɗauki hankalinta ya fice ya ce, "Mama, ban sani ba, an ce dai mu zo nan, ni yanzu yunwa nake ji mama sosai fa." Mama ta sauke ajiyar zuciya ta miƙe tana faɗin, "Bari in je kicin ɗin naku, akwai komai ko?" Kai ya gyaɗa mata yana sakar mata murmushi yana kallonta har ta shige ciki. Wayarsa ya ciro ya ajiye duk wani abin da ke cikin aljihunsa, sannan ya juya da sauri ya fice. Yana fitowa ya samu babban mai gadin gidan ya miƙa masa hannu. Baya ya ja kaɗan yana kallonsa da girmamawa ya ce, "Sarki, ina zaka je ne?" Fuska ya haɗe sosai ya ce, "Ka aike ni ne? Ba ni key." A dole ya bashi key ɗin ɗaya daga cikin baburan su, sannan ya bi bayan shi da gudu. Don wallahi ba zai bar shi ya je cikin gari shi kaɗai ba. Zai bi shi ne har inda zai je, ko su mutu tare ko su yi rai tare. Shi ya yarda ana neman ran bawan Allah nan lokaci zuwa lokaci don tare aka harbe su da bullet, amma shi sai kasada, sam baya jin idan aka ce ya yi biyayya kuwa kamar an ce bauɗe. Hanya suka ɗauka ta cikin jeji suna keketawa da gudun gaske, bayan ya bar masu wasiyar kar saki su yarda a shigo a tar da mahaifiyarsa, insha Allah zai dawo. Ko da shi bai dawo ba mahaifinsa zai dawo ko kuma Ruslan, domin ukun nan su kaɗai suke da damar shiga gidan nan bayan shi. Ma na fitowa ɗauke da plate wanda ta soya masa kwai kafin girkinta tana faɗin, "Yusuf, wai yanzu baka da haƙurin yunwa ne ko?" Idanuwan da suka sauka saman kujerar da ya tashi da sauran abubuwansa nan zube. Da ƙarfi ta ce, "Yusuf, Yusuf!" Lokaci ɗaya tana zubar da abin da ke hannunta ta saki plate ɗin na kwalba ya faɗi ƙasa. Ƙarasawa da ihun muryarta ya saka Rauda fitowa da gudu tana zaro ido ta zuba mata idanu tana kallonta.
A lokacin ma ta je tana ta duba shi amma bata gan shi ba. Hakan ya ba ta tabbacin lallai Yusuf ya fita. Sai kawai ta nemi fita a hayyacinta, tana ta faman son saka code ɗinsa a wayarsa amma ta kasa. Da sauran Rauda ta ƙaraso tana kallon ta jiki ba ƙwari da kuma tashin hankali. "Menene wannan ɗin kuma?" Ta ce, "Hajiya, lafiya?" Ma ta kalli Rauda da sauri don har ta fara manta tare suke, tsabar tashin hankali. Da sauri ta miƙa mata wayar tana faɗin, "Don Allah cire min code ɗin. Ki saka min lambobin nan da zan faɗa miki. Ki min kiran su don Allah ‘yata." Wayar ta amsa tana kallon yanayin ma. A hankali ta kama hannun ma ta zaunar da ita saman kujera tana kallon ta a sanye ta ce, "Mama, ki yi haƙuri ki faɗa min namba na buɗe maki. Amma ki yi haƙuri ko menene, kin ji?" Ma dai so take kawai ta buɗe mata ta kira mata namba. Don haka ta shiga faɗa mata code ɗinsa har ta cire mata, sannan ta shiga faɗa mata nambar Honorable. Tana fara rubutawa nambar sannan ya nuna kansa da sunan Ubana. Ta karanta sannan ta kara sannan ta danna kiran ta miƙa mama. Ta zauna tana kallon ta don sai da ta ji anya kuwa za ta iya tafiya ta barta a wannan yanayin. Wayar tana fara ringing daga muryarsa wata iri a sanyaye sosai ya ce, "Yusuf, kun ƙarasa wajen?" Muryar tana rawa ta ce, "Uban Yusuf, Yusuf ɗin baya nan ai, ban san ina ya je ba, gashi ya kawo mu gidan nan na jeji kuma ya fita ya bar min wayarsa har da su katinsa na shaidar ɗan ƙasa. Ina ya je? Me yake faruwa a fadar nan? Don girman Allah ka faɗa min, wallahi zuciyata bugawa za ta yi." Rauda ta kawar da kanta don ba ta so ta mai da hankali kan maganar maman, amma kuma haka kawai ta samu kanta da maimaita fada a cikin zuciyarta. "Ya salam," Honorable ya faɗa yana miƙewa ya fice daga cikin mutane ya nufi can ɓangaren matansa don ba kowa a irin wannan lokacin. Kowa yana ɓangaren Hajiya tare da marar lafiya. Yana zuwa ya sake rage muryarsa sosai ya ce, "Sai bada na faɗa masa kar ya saki ya fito. Allah kaɗai ya san gawar fara cikinmu da sarki da shi Yusuf." Amma Hajiya na ganin jikin sarki ta rikice ta ce, "In sanar da Yusuf yana ina, ya je gidan nan ya zauna har sai Allah ya yi yadda ya yi da jikin sarki ya miƙe ko akasinsa." Sai ta bada umarnin Yusuf ya fito sannan zai fito. Shine ya fito a rikice ma ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake damun sarki? Me yasa baka faɗa min ba? Da ka san da ni da na riƙe Yusuf duk abin da zai yi ba zai fito ba ko? Na shiga uku, yanzu yaya zan yi?" Shi ɗin ma hankalin nasa a tashe yake ya ce, "Kin ga, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah ba komai. Wai sarki ba shi da lafiya? Tun shekaran jiya yake cikin gudawa da amai, matan suka rufe ba su bayyana ba. Sai da Hajiya ta matsa kan ko ina yake a kira mata shi ne. Amaryarsa ta zo ta a sace ta faɗa mata wallahi ba shi da lafiya, bai ma san wanda yake kansa ba. Hajiya Babba ta hana a sanarwa kowa, sai magani ake ɗirka masa a ɓoye, wai ko zai tashi ya zamto sai sun wanke shi sun canza masa tufafi don baya jin fitar gudawar daga jikinsa. Shine fa Hajiya ta yi kirana ta sanar min. Da na zo ban nemi kowa ba, na je ɓangaren nasa na buɗe na shiga da ƙarfi don ƙirƙiri Hajiya Babba ta nuna min yana hutawa baya so a dame shi. Da na shiga na tar da shi yana cikin wani hali don ko gudawar yanzu ba abin da ke fita sai ruwan tsululu. Malamai ne kansa ana ta addu'a. Nayi na yi aje asibiti kowa ya nuna min wai me za a yi a can. Wani irin gauran numfashi ma ta sauke, ƙirjinta na dokawa, ta rasa me za ta ce. Ya salam, wannan lamari na tsorata yana kuma ɗaga mata hankali. A me aka ɗauki sarauta? Me suka ɗauka duniya ne? A sanye hawaye na ɓale mata ta ce, "Ai ba Yusuf ne abin a ɓoye ba, kai ka san in dai abin da Hajiya take nufi ne, kai ne abin a ɓoye ba Yusuf ɗin ba. Su cire Yusuf a duk wani abin da suke tunani, su fidda ɗana daga rikicinsu. Abban Yusuf, ka san ba zai taɓa yarda ya zauna kai kana can ɗin ba, ko? Don Allah ka fito ku zo."
Idan wani ya ƙi ka da wuni, wani kuma da kwana zai so ka. Duk al'amarin da ya same ka, ka fawwala wa Allah shi, domin shi ne gatan bawa.
Cin zarafin ɗan adam ko danne haƙƙin maraya ba ɗabi'a ba ce.
Dangin Ubana,
me ya faru da wannan ahali? Mene ne matsalar?
Haɗaɗɗen littafi ne wannan.
Littafi ne da ya ƙunshi ɓoyayyun abubuwa da suke faruwa a wannan zamani. Ku kasance da mu, kada ku bari A baku labari.
Dangin Ubana.
Maza ku garzaya kan YouTube channel ɗinmu domin samun wannan ƙayataccen littafin da sauran shirye-shiryenmu. Ku rubuta Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, ku yi mana liking da share.